نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Jiya mun yi bayani har zuwa ƙarshen aya ta 9, bayanai game da abin da ya shafi infaki, ciyarwa fi sabilillahi, cire dukiya a tallafa ma addinin Allah, a cire dukiya a taimaki bayin Allah don neman yardan Allah. Yana daga cikin matsayi mafi tsada a wajen Allah, rabo ne mafi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Annabi ya ce idan aka yi tashin duniya, duk wani ma'abucin sadaka zai zauna a ƙarƙashin inuwar sadakansa ne har Allah ya gama hukunci a tsakanin bayi. Idan kaga mutum na sadaka, to yana tanadin inuwa da zai zauna a ƙasan wannan inuwar ne ranar alkiyama. Malam bar nuna ni da wayan nan. Jama'a mun fahimta? Kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Kowane mutum, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in dai ma'abucin sadaka ne, annabi ya ce to ranar tashin alkiyama shi a inuwar sadakarsa zai zauna har Allah ya gama hukunci tsakanin mutane. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna zillal mu'mini yawmal qiyamati sadaqatu. Inuwar mu'mini a ranar alkiyama, annabi ya ce sadakarsa. Idan mutum na cire sadaka yana bayarwa, yana cire sadaka yana bayarwa, to yana shirya wata gagarumar inuwa ce da zai inuwantu a ƙarƙashin ta ranar alkiyama. Tsarkake dukiya ce, tsarkake dukiya ce. Ma'abucin dukiya da yake sadaka a cikin dukiyarsa, wannan abin da yake sadaka da shi yana tsarkake dukiyar kuma yana ƙara ma dukiyar albarka, yana kore hau da mummunan al'amari akan dukiya. Wata ran annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wuce 'yan kasuwa, sai ya ce musu ya ma'asharar tujjar. Annabi ya ce musu ya ku 'yan kasuwa, inna hadhal bay'. Annabi ya ce kun ga wannan saye da sayarwa da kuke yi, ya haduruhu lagaw wal halif. Annabi ya ce surutai na shirme sukan shigo cikinsa.
Wadda za a hada da ƙarya. Wani jingul ɗin idan aka shirya akan tallan za ka samu ƙarerayi a cikinsa da yawa. Annabi ya ce harkar saye da sayarwa, harkan kasuwanci, allagu, ƙarerayi da hayaniya, annabi ya ce kan shigo ciki. Wal halif, annabi ya ce rantsuwa na shiga. Rantsuwa na shafe albarkar kasuwa idan aka yi shi akan ƙarya. Fashubuhu bis sadaqa, annabi ya ce to ku cakuɗa kasuwancinku, ku cakuɗa harkan saye da sayarwanku da sadaka. Sadakan da kake shi kuma yana goge waɗannan ababa da suke shigowa wadda za su iya cire albarkan kasuwancin. Yin sadaka akwai riba ko babu? Akwai riba. Za ka samu 'yan damfara ne sun shirya mummunar damfara akan dukiyarka, sadaka ce za ta warware wannan mugun kulli da suka nufi ka da shi. Annabi ya ce fashubuhu bi sadaka, ku dinga cakuɗa harkar kasuwanku da sadaka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kore hau, yana kore mummunan asara. To kaga kenan ashe ita sadaka bayan tanadi da Ubangiji ya ma ma'abucin sadaka randa za a tsaida alkiyama, randa za a yi sakamako akan ayyuka, to fa sadaka san kuma tana amfanarsa hatta a rayuwar duniyarsa. Jama'a mun fahimta? Sannan lokacin da suka yi sadakan suke cewa innama nut'imukum liwajhillah, mun ciyas da ku ne don neman ganin fiskar Allah, mun yi ne don Allah, mun yi ne don neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu neman sakamako kuma ba mu neman godiya, mun ciyar, mun ciyar ne don Allah. To tunda don Allah ne, kaga ai ba da ka saurari wani abu kuma daga wajen wadda aka ciyar da shi ko aka taimake shi ba. Innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne, wannan infaki da muke muku muna muku ne don Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar godiya, ba mu buƙatar sakamako akai, ba biki muka muku ba balle mu ma kuma. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin mafi munin abin da ke lalata sadaka da infaki, ciyarwa ko taimako, shine gori ko kuma cutarwa ko yin abin don mutane su gani. Ba riya ba kenan? Duk wanda ya yi ɗayan wannan kamar ya ɗebi kuɗinsa ne ya je ya zuba su a wuta, ina yayi asara. Wadda ya ciyar, ya taimaka, ya yi sadaka, ya ba da tallafi, sannan kuma ya zo ya yi gorin abin da ya yi, ko kuma asali ma dama ya yi ne don riya, don a gani a ce su ne masu taimako, su ne masu tallafa ma addini, su ne masu tallafa wa bayin Allah, wannan manufan ta sa yayi asara, in ji Allah. Ko kuma da ya yi taimakon, ya yi infakin, sai ya koma ya yi cutarwa a cikin infakin. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokin da kuke yi, taimako, tallafi da agaji da kuke bayarwa. Allah ya ce kar ku ɓata su bil manni wal adha, ta hanyar gori ko cutarwa. Gori shine bayan kayi duk abin da kai na tallafi da agaji ma wadda kai, ka dawo kana cafa nan fa muka taimake shi, amma kaga irin abin da yake mana, to aiki ya ɓaci. Idan ka ga zama ba zai yiwu ba, to ya je abinsa, amma kar ka fito kuma kana goranta mishi cewa mu fa muka ɗauki nauyin karatunsa, mu fa muka biya mishi kuɗin makaranta, nan fa ba shi da gida mu muka saya mishi gida, nan fa ba shi da abin hawa mu muka saya mishi abin hawa, to aiki ya ɓaci.
Na'am.
Wal adha, ko kuma cutarwa. Almannu shine shi wadda ka taimakan ka gaya mishi, ka yi mishi gorin abin da ka mishi. Al'adha kuma ka koma gefe ka je kana faɗa ba wa shi ka gaya ba. Ka ba shi kyautar riga, ka ba shi kyautar gida, ka ba shi kyautar wani abu, shi yana wankansa, yana sa kayansa, yana cinyewa, kai kuma ka koma gefe kana cewa kai ka ba shi, ana kallonsa galala, to ka cutar da shi. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatikum, kar ku bata sadakokin da kuke yi, taimakon addini, taimakon bayin Allah, ciyar da bayin Allah da kuke yi, bil manni, ta hanyar gori, wal adha, ko cutar da su. Kallazi yunfiqu malahu ri'a annas. Allah ya ce kamar wanda ya ciyar da dukiyansa ne don nuna wa mutane, ba riya ba kenan. Allah ya ce dukkan war ɗaya ce, da wadda ya yi gori, da wadda ya cutar, da wadda ya yi don a gani shine riya, duka aikin ya ɓaci. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ce bai yi imani da Allah da ranar alkiyama ba. Inda ya yi imani, wannan taimako, wannan ciyarwa da ya yi za a biya shi a ranar alkiyama, da ba zai bata wannan aikin ba. Fa mathaluhu, Allah ce to misalin wadda ya ciyar yayi gori, misalin wadda ya taimaka ya yi gori, ko ya taimakan ne don ya nuna shi mai taimako ne, ko ya yi taimakon sannan kuma ya bi da cutarwa a bayan taimakon, kamathali safwani alaihi turabu. Allah ce kamar fa'ani, kamfa, dandalamin dutse, alaihi turabun, wadda yake da ƙasa a kan shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama kaman da bakin ƙwarya, sai ya zo ya daki wannan kamfan, fatarakahu salda, sai ya wanke ƙasan da yake kan dutsen, sai ya bar shi dandalami. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah ce kaga ba da su amfani komai na abin da suka aikata ba. Wallahu la yahdil qawmal kafirin. Mun gane misalin? Kamar mutum ne je samu kamfa, sai ya ɗebi yashi ya tara. Bayan ya tara yashinsa akan wannan fa'a, sai a zo a yi ruwa mamako, sai ya wanke shi, ya bar shi tangararan, ba komai a kai. Yanzu wadda ya tara yashin nan ya yi aikin banza ko bai yi ba? Allah ya ce to misalin wadda yake ciyarwa don ya nuna shi mai taimako ne, ko yake ciyarwa don ya yi gori, ko yake ciyarwa domin ya cutar. Amma waɗanda suke ciyarwa don Allah, don neman fiskar Allah, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyansu, suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah, sun ciyar don Allah, sun ciyar don Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba su bi bayan abin da suka ciyar din suka taimaka da gori ko cutarwa ba. Lahum ajruhum inda rabbihim, Allah ce ladan suna nan a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce ba tsoro a kansu, Allah ya ce kuma ba bakin ciki ran da za su bar duniya. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. To waɗannan al'abara su ma sai suka ce innama nut'imukum liwajhillahi, muna ciyar da ku ne don fiskar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar sakamako daga wajenku, ba mu buƙatar godiya daga wajenku, wadda muka yi don shi ya gani. To sai Allah ya ce
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Inna nakhafu min rabbina yawman, suka ce muna tsoron wani ini Daga Ubangijinmu. Kamar wani ne ya ce, to wai ku me yasa kuke ciyar da miskinai, kuke ciyar da fakirai, kuke ciyar da marayu, kuke ciyar da waɗanda aka ribace su a wajen yaƙi, kuma me yasa ku in kun yi ciyarwan ba ku so a muku godiya ko a yaba, ba ku so a dawo muku da abin da ku ɗin kuka yi? Sai suka ce inna nakafu min rabbina yawman, saboda muna tsoron wata ini ne daga wajen Allah. Abusan kamtarira, inin takan sa a turbina fiska a murtuke, shine ranar alkiyama. Suka ce tsoron wannan inin yasa muke wannan aikin. Jama'a mun fahimta? Inna na khafu min rabbina yawman, muna tsoron wani ini ne daga wajen Allah, abusan wadda ke sa fiska ta ɗaure, kamfariran ta murtuke, ta tsananta wajen ɗaure fiska. Suka ce muna tsoron haka. Wannan shine al'adar mu'mini, shine al'adar mu'mini. Shi mu'mini ba aikin banza ba, aikin alkhairi ma in yayi yana fargaban haduwansa da Allah, zai je ya samu aikin an karɓa ko ba a karɓa ba. Shi mu'mini haka yake. Aikin alkhairi ma ciyarwa suka yi, ba su bukatan sakamako, ba su bukatan ayaba ko ayi godiya. Me yasa suka ce inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira? Saboda muna tsoron haɗuwa da wani ini wadda wannan inin yakan sa fiska ta canza, ta murtuke, kalanta ya canza. To haka shi mu'mini yake. Aikin da ya aikata, aikin da ya aikata yana shiga damuwa kuma aikin ya karɓu ko bai karɓu ba, balle aikin da dama can aikin shiga wuta ne. Su ciyarwa suka yi, to wani kuɗin dukiyar masatanta a ofis yi, amma wallahi bai dame shi. Wani kuɗin zai ɗauki miliyan 1 ya ba makaruwa, wallahi bai dame shi ba. To wannan ciyarwa ya yi, amma ya ce yana tsoron haɗuwa da Allah, an karɓa ko ba a karɓa ba. Kuɗin da ka ba makaruwa kan ai ka san matsayin kuɗin. Allah a cikin Alƙur'ani yana bayanin mu'minai, mu'minai ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Wallazina yu'tuna ma atau su ne waɗanda suke ayyukan alkhairi kata-kata, wa qulubuhum wajilatun. Allah ce amma zuciyarsu tana firgice, an karɓi aikin ko ba a karɓa ba, annahum ila rabbihim raji'un, don sun san za su haɗu da Allah. Wallazina yu'tuna ma atau sukan yi sallah, wallazina yu'tuna ma atau sukan yi sadaka, wallazina yu'tuna ma atau suna karatun alqur'ani, wallazina yu'tuna ma atau suna infaki, wallazina yu'tuna ma atau suna sada zumunci, wallazina yu'tuna ma atau suna qiyamul laili, wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu a firgice take, annahum ila rabbihim raji'un, ran da suka koma gun Allah da su samu an karɓa ko ba a karɓa. Duk mu'mini haka yake, duk mu'mini haka yake. Gashi nan dai ana yi, an yi darasi, an yi darasi, an yi asham, an yi asham, an yi tahajjud, an yi tahajjud, an yi azumi, an yi azumi, an karɓi naka ba a karɓa ba, Allah kaɗai sa. Rubba sa'in hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce sau da yawa da yawa mutum kan yi azumi, amma abin da ke samu na sakamako a azumin, annabi ya ce yunwa da kishirwa. Jama'a mun fahimta? To wannan na daga cikin alamar mutum yana kyautata aiki, shine kai aikin kuma ka ci gaba da roƙon Allah ya karɓi aiki. Ka yi aikin ka ci gaba da roƙon Allah kuma ya karɓa maka aikin. Idan an ce an rama karatun Ƙur'ani ya yi kyau, ka ce Allah ya sa karɓaɓɓe ne abun Allah. Ribar ka an karɓa, ribar ka an karɓa. To wannan shine halin masu imani masu game fa da aikin alkhairi.
Game da aikin alkhairi, game da aikin alkhairi. Akwai 'yan aljanna, za mu zo mu yi ta bayani a cikin gidan aljanna da hiran da ake a gidan aljanna. Allah ya ba da labarin 'yan aljanna yadda suke hira a cikin suratul Tur da yadda suke walwala, suke shaƙatawa. To Allah sai ya ba da labarin a cikin hiransu kuma sai suka fara tambayan junansu. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه. إنه هو البر الرحيم.
To ana cikin aljanna ana hira, ana tattaunawa, Allah ya sa muna cikin su. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna, bi ma'ana yatahadathuna. Sai suka fara tattaunawa a tsakaninsu. Wannan sai ya tambayi wannan, lokacin da muka je waje kaza, ni yaya aka yi ne ba mu ganka a waje kaza ba? Wannan ya ce lokacin da aka yi kaza. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, suna tambayar junansu. Qalu, duka sai suka daidaita suka ce, ku tuna rayuwar da muka yi a duniya. Inna kunna fi ahlina mushfiqin. Mun yi rayuwa ne a duniya cikin iyalanmu a cikin fargaba da tsoro. Yaya da mu haɗu da Allah? Yaya za ta kaya? Yaya za mu kwanta a kabari? Yana daga cikin sifar mu'min. Yau sun samu aljanna, amma labarin duniya da suke bayarwa, inna kunna fi ahlina mushfiqin.
Qablu. Inna kunna qablu fi
Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mun kasance a cikin iyalanmu kafin zuwan mu lahira, tun muna duniya, mushfiqin, mun kasance a cikin razana da firgici. Haka mu'mini yake. Sun yi aikin alkhairi, sun yi imani, sun kyautata imani, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun yi addini bisa manhaji sahihi, sun tsaya sun bauta ma Allah, sun yi mu'amala ta arziki da bayin Allah. Amma suka ce inna kunna qablu fi ahli mushfiqin. Rayuwar da muka yi a duniya kafin mu zo nan a firgice muke. Aikin ya yiwu ko bai yiwu ba? Famanna Allahu alaina, sai gashi Allah ya mana baiwa, ya mana arziki, wa waqana azabar samum, yanzu ya tsare mu daga azabar wuta da tiririnta. Inna kunna min qablu nad'uhu, kuma dama tun tuntuni muna kaskantar da kai a duniya, muna bautansa, muna roƙonsa. Innahu huwal barrur rahim, Allah mai kyautatawa ne, Allah mai jin kai. To kaga yanzu ga su a aljanna, a aljannan sai gashi suna faɗan irin rayuwar da suka yi a duniya. To su bayin Allah ne, sun tsayu akan ayyukan alkhairi, amma a hakan ma ba su sake ba. To ina kuma ɗan iska? Ai su ma 'yan iskan Allah ya ba da labarin su a cikin suratul Inshiqaq. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Innahu kana fi ahlihi masrura.
إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور.
Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma wadda aka bashi littafinsa a ta bayansa, aka murɗe hannunsa na hagu, aka danka mishi takardansa. Allah ya tsare mu. Fasaufa yad'u thubura, Allah ya ce da sannu zai yi ta neman kwalala, yana kiran halaka ma kanshi. Na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace. A wata sura Allah ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kaseera.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Idan ya ce na shiga uku, Allah sai ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida, kar ka ce ka shiga uku sau ɗaya, wad'u thuburan kasira, ka ce ka shiga uku ba iyaka. Fasaufa yad'u thubura, Da sannu zai yi ta kiran halaka makansa, ya halaka, ya halaka, ya halaka. Wa yasla sa'ira, Allah ce zai shiga cikin wuta ya babbaka. Kamar wani ne ya ce, Allah, to shi ya rayuwarsa ta kasance ne? Ya ce innahu kana fi ahlihi masarura, ya kasance a cikin iyalansa a duniya yana fantamawa, yana jin daɗi. Kaga wancan inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, rayuwar mu a cikin iyalanmu a cikin tsoron haɗuwa da Allah. To nan kuma wadda aka murɗe aka bashi littafinsa ta hannun hagu, Allah ya ce a'a, innahu kana fi ahlihi masrura, shi cikin farin ciki da walwala yake rayuwarsa a duniya akan abin da yake kafirci, akan abin da yake sabon Allah. Kaga bambancin kenan ko? Can kuma da muka karanta wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, sun san da su koma. Anan kuma Allah ya ce wa zanna innahu zanna allai yahur, bayi da zato, bayi ma jin wai da a koma, baya daga cikin abinsa. To wadda ya nemi dukiyarsa ta halal ya kashe ta akan hanyar arziki, ya tsaya ya bauta ma Allah, yana fargaban haɗuwansa da Allah, an karɓa ko ba a karɓa ba, to ina wadda kuma dukiyar ta al'umma ya sata? Jama'a mun fahimta? To haka shi mu'mini yake. Shi ma wancan da aka bashi littafinsa ta hannun dama a suratul Haqqa, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ya ce amma wadda aka bashi littafinsa, Allah ya ce a hannunsa na dama, Allah ya samu ne. Wa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai dinga bin kan bayin Allah a filin alkiyama yana ce ga littafi na, ku karɓa ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ya ce dama ina da yaƙini za a dawo da ni lahira a turke ni a mun hisabi. Shi kuma wancan da aka bashi da hannun hagun, ai kaji Allah ya ce innahu zanna allai yahur, to shi dama a koma zuwa gun Allah bai dame shi ba. To haka suke duk inda ka ga mu'mini, malam, haɗuwa da Allah ai dole da ne mutum, dole mutum ya tsaya, dole mutum ya tsaya. Wani abu ne da ba a sake ba da wani chance, in ka tafi ka tafi kenan. Kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne, kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne. Wani daga cikin magabata lokacin da ajalinsa ya zo, jiki ya yi nauyi, sai ya fashe da kuka. Yana kuka, almajiranci suka ce ala gafarta mana, yanzu kuma kenan kuke cin irin wannan kukan, to ina ga mu? Ya ce musu wallahi ni ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce amma dai jikina ya ban, yau zan fara wata tafiya, tafiyar kuma tana da nisa. Ya ce guzirin da na riƙe a hannuna kuma ɗan kaɗan ne. Ya ce musu yanzu wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranar ya mutu, yau ya fi sama da shekara 1000 a kwance a ƙasa. Wannan kwanciyar in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Zai ɓaci. Wannan kwanciyan in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Ka zauna ka yi tunanin shiga kabari, ka yi tunanin yadda za a watse. Alhaji na kwance a kabari ana faɗa a gida akan motarsa, yana kwance a kabari ana faɗa akan filinsa, yana kwance a kabari ana faɗa akan raba gidansa. Shi yasa annabi ya ce wanda ya fi kowa wayo, ya fi kowa wayewa, aktharuhum lil maut dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wanda yafi kowa yawan tuna mutuwa, ka dinga tuna ta. Allah ne ya ba da lasisin ka dinga tunawa, ka dinga tunawa yadda za a ɗauke ka a makara, ka dinga tunawa yadda za a sa mutum a kabari, ka dinga tunawa yadda za a yi tashin alkiyama ka tashi, ka dinga tunawa za a kai ka a tsayi da kai a gaban Allah, ka tuna, ka tuna. Annabi ya ce a cikin hadisi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman.
Babu ɗaya daga cikinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ba ɗan tarjama tsakaninsu, kai tsaye. Idan wani laifi Allah ya hana baka bari ba, Allah da kansa zai tambaye ka, me yasa na hana ka baka bari ba? Fayanzuru ila aymana minhu, annabi ya ce mutum zai kalli hannun damansa, gefen damansa, fala yara illa ma qaddama, iya abin da idonsa zai kai kawai ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya juya ya kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai aikinsa. Haka idan aka tara aikin mutum za a sa shi a tsakiya. In ya waiwaya dama zai ga aikinsa ne malala, in ya waiwaya hagu zai ga aikinsa ne malala. Yanzu bai ne idan ya kalli gaba gare shi, fala yara illan nara tilqa a wace, ba abin da zai gani. Annabi ya ce sai wuta kawai tana jiran ta kai mishi hari. Annabi sai ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ku kare kanku daga wuta ko da tsagin dabino ne. Sadaka ɗaya daga cikin kariya da take yi shine tsare mutum daga wuta. Annabi ya ce ko da tsagin dabino, ba guda ba, tsagin dabino, annabi ya ce zai iya baka kariya daga wuta. Jama'a mun fahimta? To tuna wannan shine hankali, tuna wannan shine hankali. To amma yanzu wani shi hanyar neman abincinsa ma kidnapping yake, ya kama musulmi ɗan uwansa ya kai shi jeji ya tsare shi. 'Ya'yan mutumin nan suna cikin baƙin ciki da takaici da kuka, matansa suna cikin takaici da kuka, masoyansa suna cikin damuwa ba su bacci, shi kuma yana jira a bashi miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ashara ila akihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu wa in kana akahu li abihi wa ummihi. Annabi ya ce duk wanda ya nuna dan uwansa da makami ba ya harbe shi ba, ka ɗaga bindiga ko kifiya ko wuka ko abin hawa, sabon Allah ne kamar mutum wasa da shi, kai kansa da mashin ko mota za ka mishi wasa. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, take mala'iku suke tsine mishi albarka. Annabi ya ce kuma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ina dai ƙarshen wasa kenan, ka san dai ba zai kashe ƙaninsa ba, to ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, annabi ya ce daga lokacin da ya nuna shi da makami, ka san ko danko wani sai ya ja kamar zai harbi mutum ko, to yana jan dankon nan akan ɗan uwansa, mala'iku da su fara tsine mishi albarka. Ina wadda kuma shi ba da wasa yake ba, da gaske yake. Waɗansu da aka kama aka yi kidnapping ɗinsu aka sake su suka dawo, a cikinsu akwai mutum biyu da aka kashe. Suna tafiya, ya manyanta, an yi tafiya kusan awa 5, ya ce musu ya gaji, suka sa bindiga suka harbe shi. Suka ce a cikin kuma akwai wadda ya gaji? Suka ce aje can ma wata mata ta kasa suka harbe ta, aka ci gaba. Saboda suna so a ba su miliyan 2. To wani hanyar neman kudinsa kenan. Wani dokto hanyar cin abincinsa ya kawo wiwi ya sayar wa 'ya'yan jama'a. Shi hanyar sana'arsa, hanyar neman abincinsa sai da wiwi. 'Ya'yan jama'a su lalace, 'ya'yan jama'a su taɓarɓare, 'ya'yan jama'a su sakwarkwace, shi hanyar neman kudinsa kenan. In kai magana ya ce shi ma hanyar abincinsa ne. Haka ne. Haka ne. To kuma fa duk wannan barazanar da ka ganta akan al'umma, duk wannan barazana da ka ganta akan al'umma, duk ran da kaga za a rantsar da shugaba ko gwamna ko wani ciyaman ko wani wadda ake rantsarwa, ka san har sukan ɗauki alƙur'ani su rataya. To daga cikin abin da suka rantse da alƙur'anin da su tsare ran wani, ba za a taɓa ransa ba. Alƙur'ani zai ci su ko ba zai ci su ba? Zai ci su.
Daga cikin rantsuwan da suka yi da Alkur'ani, za su tsare rayuwar mutane, za su tsare dukiyar mutane, amma yau tsaron ya tsaya akan 'ya'yansu da matansu. A nan tsaron ta tsaya. Duk yadda ka ji ana cewa ƙasa ba tsaro, to gwamna da 'ya'yansa su suna da tsaro. Duk inda ka ji ana cewa ƙasa ba tsaro, suna tsaro da 'ya'yansu, matansu suna da tsaro. Ku masu kaɗa kuri'a, ku ne ba ku da tsaro. Duk inda ka ji ana cewa wai ƙasa ba tsaro, ba tsaro, ku ne ba ku da tsaro. Shugaban ƙasa na da tsaro, matansa na da tsaro, 'ya'yansa na da tsaro. Gwamna na da tsaro, matansa na da tsaro, 'ya'yansa na da tsaro, ƙannensa na da tsaro, abokansa suna da tsaro. To kuma su ne suka ɗauki alkawarin tsare rayukan bayin Allah. To amma dai da wanda 'yan kidnapping suka kashe shi, da wanda ya accident a mota ya mutu, da wanda ya je ya kwanta a asibiti ya yi rashin lafiya ya mutu, ai duk dai mutuwa suka yi, kuma duk tare za su tashi. Allah ya sa mu dace. Inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah sai ya ce fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi. Allah sai ya tsare su sharrin wannan inin. Dama ba abin da suke tsoro ba kenan, to Allah ya tsare su. Sun ciyar, sun yi imani, sun yi sadaka, sun taimaka, sun karanta Alkur'ani, sun tsaya akan sunna. Wai me yasa kuka yi wannan tsayawan? Suka ce muna tsoron fallasa a ranar alkiyama. Allah sai ya ce fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi. Allah sai ya tsare su daga sharrin wannan ini, kunyata da tozarta da za a yi a ranar alkiyama. Allah sai ya tsare su. Walaqahum nadratan wa surura, sai ya riskar musu da annuri a fiskar su. Kana kallon fiskar su tana sheƙi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ce ga waɗansu fiskoki suna kyalli, suna sheƙi, za su ga ubangijinsu. Amin. Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi, sai Ubangiji ya tsare su daga sharrin wannan inin. Walaqahum nadaratan wa surura, ya riskar da su annuri na fiska, wa surura, ya riskar da su farin ciki da annashuwa. Shikenan kuma wahala ta kare, bakin ciki ta kare, wayyo Allah ya kare har abada, har abada. Ba farin ciki ba, ukuluha da'imun wa zilluha. Inuwa, inuwa, Allah ce inuwa ce ta har abada, inuwa ce ta har abada da rana bayi biyo bayan. Rayuwa ce da kishi bayi biyo bayan wannan shayarwa da aka yi aka koshi. Allah ya ce wa jazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wa jazahum bima sabaru, Allah sai ya saka musu saboda haƙurin da suka yi. Ba'un din ba'u sababiyya ce. Haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne malam. Ka san wanda bai san haka ba sai ya ɗauka, in ya ga ustaz sai ya ɗauka shi rashin wayewa ne. A'a, haƙuri ne. Duk iskancin da ka iya kowa ya sani. Haƙuri ne kawai, tunanin kwanciyar kabari, tunanin tashi, tunanin hisabi. A to yanzu a ce ka tashi a Bauchi, shi ma ustaz ya tashi a Bauchi, me ka fi shi sani a Bauchi? Babu. Kawai shi ya kame kansa saboda mai addini. Ba ƙauyanci ba ne, ba ƙauye ba ne, ba ƙauyanci ba ne, ba ƙauyanci ba ne. Allah ya ce wa jazahum, Allah sai ya saka musu bima sabaru, saboda haƙurin da su. Haƙuri dole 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 kafin ka tsira sai ka zama mai haƙuri. Dole dole sai ka zama mai haƙuri. In ka ce ba za ka zama mai haƙuri ba, in ka ce ba za ka zama mai haƙuri ba, ba za ka ci nasara ba. Ba za ka yi nasara ba. In ba za ka zama mai haƙuri ba, ba za ka zama mai nasara ba. In za ka ga dukiyar al'umma, ba za ka zama mai haƙuri ba. In za a baka amana ta dukiya, ba za ka zama mai haƙuri ba. Idan za ka ga matan banza, ba za ka zama mai haƙuri ba. Idan za ka ga abubuwan sha'awa na rayuwar duniya, ba za ka zama mai haƙuri ba. Haka za ka halakar da kanka. Haƙuri ne. Idan ka tuna wannan, kaga wannan, Ka tuno ayoyin da suke nuna in kai haƙuri akwai sakamako nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan. Allah ya ce nan gaba kaɗan, ba jimawa da a yi ba. Haƙuri, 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 haƙuri. Wa jazahum, Allah ya musu sakamako, sai ce bima sabaru, saboda abin da suka yi na haƙuri, abin da suka yi na haƙuri. A suratul Ra'd yake cewa wallazina sabaru bitiga'a wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Shikenan. Na'am.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru bitiga'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri don neman ganin fiskar ubangijinsu ranar alkiyama. Sun yi haƙuri, sun yi haƙuri.